الله وسلامه الأتمان الأكملان الزهروان على نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ma juna marhaban, muna ma juna masha Allah, muna ma juna congratulation. Saboda samun damar har Allah ya miƙar da rayuwarmu gashi mun ga wani Ramadan ɗin. Da yawa mun yi azumi da su bara, in suna ban ƙasa. Yanzu yanzu ake nuna min hoton wani yaro matashi, aka ce je malam mun yi ko la'asar da shi ne? Ai ba haka abu yake ba ai. Kai kana magana jiya, a iya la'asar da kai yanzu nan. Ko ba haka ba? Amma likulli ajalin kitab. Eh, to Allah ya ji kanshi. To gashi Allah cikin kyautar shi ya sa mun ga Ramadan. Abin kamar jiya ne. Duk mai hankali ya kiyaye. Ya zo cikin wata ruwaya. Aka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa amin, amin, amin. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah. Sai ce, ai mala'ika Jibril ne. Ya faɗi abu uku. Ya ce Allah wadan duk wanda Ramadan zai shigo har ya wuce bai yi abin kirki da Allah zai da shi ba. Ka ce amin, ya ce amin. A'a. Sannan kuma Allah wadai wanda duk zai ji a kira sunanka a ce Muhammadu Rasulullah bai yi salati. Wannan marar rabo ne. Sannan kuma wanda zai tadda iyayen shi a raye, tsufa ya kai gare su, bai yi kataɓus ne abin da Allah zai yarda da shi ba. Don ga mahallin shahid, kaga ai Ramadan ya shigo. Ramadan a wannan rana ta farko, 1 ga watan Ramadan, shekara 1447, wanda ya daidai da 18 na tsammani ko daidai ga watan biyu ko kuma ka ce watan Fabrairu 2026, muke fara wannan tafsiri na bana a wannan masallaci mai albarka mai tarihi, Masjidin Sahaba, wanda yau kusan ka ce karo na shekara 28 ko da bakwai ko takwas kenan. To da haka muna godiya ga Allah da ya ba mu lafiya, ya ba mu ilimin, ya ba mu dama, mu ma duk ya ba mu daman halartar jin littafin Allah azza wa jalla. Ramadan shine wata na tara, kuma an ɗauko zafi ko ɗumi. Suka ce watan yakan zo ne lokacin da rana kan daki dutse, rana sai ta bar tasirin zafinta akan duwatsu. Har wani ke cewa almustajiru bi amrin inda kurbatihi kalmustajiri min ar-ramda'i bin nar. Ar-ramda, mai neman amru ya kawo mai ɗauki, yau kamar mai neman ya kare kanshi ne daga dutsen da rana ta daga ta zafafa shi, ga kuma yana cikin zafin rana, kenan an gudu kaga ba tsira ba. Shine watan da aka wajabta azumi a ciki. Shi kuma azumi an wajabta mana ne saboda dalili. Mahalicinmu ya faɗi dalili. Ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam. Kutiba, an wajabta muku azumi. Ka duba, an wajabta muku azumi. Kama kutiba alal ladhina min qablikum, yanda aka wajabta ma waɗanda suka zo gabaninku. Kenan ba mu kaɗai muka fara azumi ba. Annaba sun yi azumi. Sai ya faɗi dalili, la'allakum tattaqun. To kaji dalili. Da fata ko za ku ji tsoron Allah. Allah ka sanya mu haka. Kenan hikimar da ke tattare da wajabta azumi a Ramadan shine samar da malaka ta takwa. Da haka kada ɗaya mu ya zamanto musulmi Ramadani, a'a. Ka zamanto musulmi mai rabbani. Ramadani shine wanda baka ganin ƙomajin shi da ƙoƙarin shi sai in Ramadan ya zo. Ramadan na wucewa sai ya aje duk darussa ɗin. Dan ya zama Ramadani muslim kenan kawai.
Amma rabbani kai ramadani ne, amma wajen aiki darussan Ramadan ɗin ma ba kai wasa da shi. Watan sadaka, watan ciyarwa, watan tsayuwa, watan sallah, watan karatun Qur'ani, watan yin umra ga waɗanda suke da iko, Allah ka ba mu iko. Wata ne da ba a sakaci da shi. Dole dukkanin dangogi na sabo mu ƙara riɓanya guje musu. Allah ka sa haka. Dukkanin abokanai nagari mu ƙara ƙwaƙume su da riƙe su, don za su kai mu ga Allah ne. Duk abokin da yake mugu ne, to kamar ƙanjamo ne, ka nisance shi, musamman a wannan wata. Ka yi ƙoƙari ka tsare harshenka ga barin gulmace-gulmace, da yi da mutane, da kuskus, da kunji-kunji. Saboda ƙunshin ma'anar azumi abu ne guda bakwai: kamewa gabarin ci, gabarin sha, gabarin jima'i, gabarin ƙazantar harshe, tun daga hudowar alfijir zuwa faɗuwar rana da niyyar bauta ma Allah. Waɗannan ƙunshi bakwai sai ka same su kafin azumi ya zama azumi. Ka kame gabarin ci, ba za mu ci ba. Ka kame gabarin sha, ba za mu sha ba. Ka kame gabarin buƙatar jima'i, ba ka yi ba matarka da rana, in ba ka babu azumi. Sannan ka kame gabarin ƙazantar harshe, kamar yaya? Yi da mutane kamar da na faɗa, da gulmace-gulmace ko shaidar zur. Abu ne tabbatacce a hadisi, wanda bai bar zur ba da shaidar zur. To kaga ashe hatsari ne ana azumi gulmace da sauransu misali. Har ma in kaga ana gulmace gulmace, ka ƙaurace ma wurin dan ka tsira da azuminka. Sannan kuma daga cikin ma'anar azumi na ce kana gabarin ci, sha, jima'i, ƙazantar harshe, huɗu kenan ko, tun daga hudowar alfijir. Dole azumi ya fara daga hudowar alfijiri na shida ko na shida zai sha azumi kamar wajejen yanzu kenan. Sai muka ce na dole ne ya kasance min tulu'il fajr ila. Na bakwai, biniyyatil ibada, da niyyar bauta ma Allah. Kenan duk wanda zai yi azumi waɗannan abu guda bakwai ba su samu ba, to shi ma azumin nashi bai samu ba. A fahimtar kalami? To wannan kenan. Ana so a lokacin irin wannan a kiyaye wasu daga cikin abubuwa. Daga cikin abin da ake so kafin azumi ya zo, ka karanta fiqhu siyam, dokokin azumi. Farko, menene ma azumi ta? Ya kamata ka karanta shi, ka je gun malami. Yaushe ake ganin wata? Hanya uku. Ko dai jinjirin watan Sha'aban ya cika 30. Da zaran Sha'aban ya cika 30, to washe gari gobe ko an ga wata ko ba ganin, azumi ne. Tunda ba mu da kwana 31 ai. Ɗaya kenan. Na biyu, ko jama'a adila, mutane adilai, ko da su biyu ne, in suka ce sun ga wata, to za a tashi da azumi. Su wane ne adilai? Duk mutumin da aka gamsu da ba za a gan shi wajen aikata asha ba. Ƙananan laifuffukan ma yana kiciniya da zuciya ya bari. Wannan shine adili. Yace wal adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi sagha'ira. Wannan shine adili. Irin su biyu in suka ba da labarin ganin wata su gaya mu shugabanni, ya zama dole mu tashi da azumi. Ana fahimta ta? Na uku, idan aljama'atul mustafida, jama'a mai tarin yawa, in dai sun, yanzu misali cikin masallacin nan ga jama'a kululu, idan suka ce duk sun ga wata, to ba a bukatan adali biyu, yawansu ya doke magana adali guda, dan da wahala tsaro akan ƙarya kuma. Saboda haka waɗannan su ne hanyoyin. To amma hanyoyin da ake ganin wata ta hanyar telescope fa, na'ura ce za a sa sai ta zuƙo wata ɗin, kamar da suke a ƙasashen Larabawa yanzu. E gaskiya asalin wata dai a gani, dan ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru, ku yi azumi dan ganin wata. To amma wannan kuma bai hana ba, tunda ilimi ne na zamani. In dai har an gani, to inda babu shi ai ba za a ƙarya ba ai. An gani ne, babu laifi a aiki da wannan gani din. Wani ɗalibi cikin ɗalibanmu ya kira ni jiya daga Nicosia a ƙasar Cyprus, ya ce malam kaji kaji ina cikin agajin sahaba amma na PhD a can. To shine yanzu sunan ƙasar sun ce ba za su tashi da azumi ba sai gobe Sai jibi, yana magana jiya kenan. Jibi kaga yaushe kenan? Gobe Alhamis. Wasu daga cikin ƙasashen Maghrib. To amma Saudiya kuma ai sun gani. Mu ma can gida Najeriya za a gani. Yace to ai mutum a inda yake zai aiki da hukuncin ƙasar da yake. Araftum?
Na'am.
Kai aiki da ƙasar misali. Amma kuma in ka ga dama kana iya barin hukuncin su ka yi aiki da ganin alƙiblar musulmi gaba ɗaya. Saudiya ba ka yi laifi ba. Na biyu, ka haɗa da kuma aiki da ganin ƙasar da ka fito don can za ka koma daga baya. Amma a halin yanzu ma'ana ka yi aiki da yanayin da ka samu kanka a ciki. Idan ƙura ta buɗo ta shiga maƙogwaronka, azumin ka bai ɓaci. Idan aka yi mutum allura saboda raɗaɗi, azumin shi ɓaci ba. Amma in dai drip aka sa maka, to drip abinci ne, wannan azumi ya ɓaci. Idan mutum ya kakaro amai da gangar haka kawai ana zaune lafiya ya dinga kakake amai, to sai ya rama azumi ɗaya. Fitowar maziyi baya ɓata azumi, amma za ka je ka wanke kuma ka nisanci zuwa ƙofar abin da zai kai ka ga babban aikin da zai ɓata azumin har ya janyo maka kafaran wata 2, to shine jima'i. Araftum?
Na'am.
Mai azumi ya fi kyau je yi bacci da ya zauna inda yake gulmace gulmace. I wallah. Kar ka yi wasa da karatun Ƙur'ani. Ga watan Ƙur'ani ya zo. Yi ƙoƙari ka yi sauka huɗu, ka fara daga yau Laraba, next Wednesday ka samu ɗaya. Sai ka je second round, third round, har a ƙare ka samu huɗu. Allah ka ba mu ya rabu. Akwai wata bayar Allah da ta ce, "Malam, na yi alkawari duk kullum a kawo fiye wata masallaci." Ka ganin shi, to kin ga kina neman lahirar ki. Allah ya ƙara mu kuɗin ki albarka. Kai ma kai nema na yi, kowa yi qadaral mustata'a. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Wanda ya zo gida ya ji ana dafa abinci sai ƙanshin abincin ya shiga maƙogwaron shi, azumin shi bai ɓaci ba. Sai dai kada ya da gangar. Ina fata an gane ko? Wanda ƙuda ya ƙwace ya shiga maƙogwaron shi, to azumin shi bai ɓaci ba. Ka kakaro ka tofar da shi in zai yi. Masu cewa idan mutum yana azumi in ya ji ciwo jini ya fita ba shi da azumi. Ina ka samu wannan fikihu? Ciwo ya ji, jini ya fita, kuma sai ka ce azumi ya ɓaci? Ai azumi na abin da ya shiga ne ba abin da ya fita ba ne. Saboda haka wannan magana ba ta da ƙarfi, ba ta da inganci. Kana azumi ba daidai ba ne ka ce za ka zo ka rungumi matarka da rana. Za ka ɗin me kake? Ba akwai dare ba idan Allah ta'ala kai ku? Ko? Ai dare na yi ko? Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Lailata Allah ta'ala ce, ba nahar. Araftum? Sannan kuma wanda yake azumi abu ne muhimmi ya ci sahur. Wasu suna ganin kamar sahur kamar kasawa ne, ci aini ba na sahur. A'a, ba daidai ba ne. Tasahharu fa inna fi tasahhuri baraka. Haka yanzu cikin hadisi. Ku ringa cin sahur. Cikin sahur akwai albarka. Sahur zai baka akalla abu uku. Farko zai baka dama ka yi aiki da karantar manzo Allah. Ai kun ji hadisi. Na biyu, sahur zai gusar maka da kwaɗayin safe. Shi zake cewa breakfast. Kenan ka tashi da fast kenan. To wannan sahur da zaka ci yakan daƙile kwaɗayin safe wanda ke miƙa maka gayyata zuwa ga cin abinci. Na uku, sahur kan baka ƙarfi ka samu energy na ka ci gaba da yin azumin har a kai lokacin da rana za ta faɗi. Na biyar ko na huɗu kenan, sahur kan sa azumin ka ya bambanta daga irin azumin Yahudawa don ba sa sahur. To kuma dole ka zama daban da su. Sannan kuma sunna ce da rana na faɗuwa ka sha ruwa. Wasu sun murɗe aya wai Allah ta'ala ce wato thumma atimmu siyama ila al-layli, ma'ana ba za a sha ruwa ba sai cikin dare, dan Allah ce ila al-layli. Sai suka fahimci al-layl amana murɗaɗɗiya. Ai wanda zai fassara maka ma'anan al-layl shine Annabi Muhammad. Rana na faɗuwa ya sha azumi kenan, al-layl kenan. In ka tafi zuwa ga al-layl kenan, sai ka bari sai 12 dare ka sha azumi. Don shine al-layl din. Kuma kaga babu wanda zai amince da kai a haka. Kaɗan kenan daga cikin abin da ya kamata mu fara a matsayin shimfiɗa da Allah ya shigo da mu wannan wata mai albarka mai daraja. Allah ka ba mu ikon azumtinsa yadda kake so ya rabbal alamin.
Tafsiri mun sha faɗa kullum shekara. A taƙaice tafsiri shine bayanu ma'ani kalamin, kamar da Manna al-Qattan ya faɗa, haka shi Ibn Uthaymin, bayanin ma'anonin maganar Allah, abin da ya tara mu kenan, mai mahaliccin mai ce. Kuma tafsiri ɗaya ne daga cikin haƙoƙin Ƙur'ani guda 16. Ƙur'ani yana bin ka bashi, yana bin a guda shi da farko imani da shi. Ku ce ɗaya. Na biyu, karanta shi. Karanta Ƙur'ani haƙƙi ne, in ba karatun Ƙur'ani baka sauke haƙƙinsa. Na uku, karanta shi da tajwidi. Nawa kenan? Ka koyi harshen Ƙur'ani, Larabci. Sannan idan ana karanta shi ka yi shiru. In ana karanta shi ka dinga la'akari da me yake, to shine at-tadabbur. Afala bil Qur'an, me Allah yake ce. Na nawa kenan? Da kyau. Sannan ka kira mutane zuwa ga Qur'ani. Wa dhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Haƙƙi na nawa kenan? Haƙƙi na nawa kenan, jama'a? Sannan ta'allumuhu, ka je ka koyo shi. Ka je ka koyo shi gaban malam. Na tara, ka koyar da shi. Koyo shi da koyar da shi haƙƙi ne biyu. An tara nawa kenan? Nawa kenan ya jama'a? Sannan a mai da shi alƙali lokacin ja, farudduhu ila Allah warraddu ila Allah warraddu ila kitabillah. Ina ana ja. Araftum? Sannan haƙƙin shi na gaba, Ƙur'ani mai girma, kada a wulaƙanta shi. Daga cikin wulakantawa, ka sa yawo ka buɗe shi. La, na sha faɗin wannan. Ba a sa yawo a buɗe Ƙur'ani. Ba na ce da ku yawo najasa ba ne, amma kai alakuta yau a taɓa ka sai ka ji ba ka sauko, ta kai taɓa Ƙur'ani. In dai takaddun kuɗi a banki roba suke sa su dangwala ruwa, sai this is clean money. Idan kuɗin ku clean ne, Ƙur'ani is cleaner. Ya fi kuɗin ku cleanantuwa to misali. Ko fahimce ni ko? Haƙƙi na nawa kenan? Haƙƙin Ƙur'ani na 12, ya jama'a, wato kar ka katse shi ana karanta. Shi yasa duk wanda ya sa wato tilawar wani malami a matsayin ringington, ana katsewa. Domin sai ga mutum ya sa karatun Sheikh Sudais ko manyan malaman nan makaranta Qur'ani ko namu na gida, sai kaga da zaran an kira shi sai ka ji tilawa. Tsakaninku da Allah, yana bari a kai aya kafin ya yanke? Ba kawai haƙƙinsu ba. Innal ladhina qalu rabb, sai ga datse. Allah bai dire ba, ka datse, kana sa Allah ya datse ka ne? Yanzu wani shugaban ka yana magana ka datse shi? Ai baka isa ba. Ce ya magana Allah kake datse? Kuma kaddara a rana kai irin wannan an kira ka so 50, kai haka so 50. A kana da truck load na zunubai kenan, baka sani ba? To waye ce maka sa ainihin karatun Qur'ani a matsayin ringing tone? Waye ce ka sa? Haƙƙi na gaba kenan fa. Sannan kuma na faɗi nawa kenan? Na faɗi nawa kenan? Haƙƙin Ƙur'ani na gaba, wato ka mai da shi shine tsarin mulkinka. Ko da ƙasa ba ta aiki da shi, to kake aiki da shi ba. Ƙur'ani ya ce kaza, na tafi zuwa ga abin da ya ce. Ya ce in runtse ido ga barin kallon haram, na runtse. Ai shine tsarin mulkin naka yi. Ƙur'ani ya ce kar in ci riba, ina iya iyawata, ko da abin ya fi ƙarfi. Mace an ce ki lulluɓe jikinki, Ƙur'ani ne, ba sai kin jira gwamnati ba, ki zama gwamnatin kanki da kinki. Malam yana cewa ku tabbatar da gwamnatin musulunci a gidanku, sai Allah ya tabbatar muku a ƙasar ku. Yace aqimu dawlatal islam fi biladikum wa fi anfusikum tuqam lakum fi biladikum. To sai gaba mu aji. Muna jiran gwamnati, muna jiran shugaban sai gaskiya ne dole su yi. To in sai ka ki kai. Kowa kabarin shi daban, mala'ikan shi daban. Ka aiwatar mana. Kai ɗan kasuwa ne, menene kake na aiki da Ƙur'ani? Kana ɓoye kaya? Kana sai da kaya wanda ya zama expired drugs, ƙwaya ka sai da mutane? Shi kenan sai mu daidai iyawar mu. Masallaci ka ba shi haƙƙin shi, iyaye ka ba su haƙƙin su, Ramadan ɗin ma ka tsare mashi mutunci shi. Yani ku tsayi da gwamnatin musulunci a jikunan gwargwadon iya, kuma babu wanda ce sai ka zama annabi to. Don babu annabci. Ba wanda sai ka zama mala'ika. La.
Ka yi ƙadar taƙa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Haƙƙi na nawa kenan? Haƙƙi na nawa kenan? Haƙƙin Ƙur'ani na gaba, wato kar a kai shi inda zai wulakanta. Akwai masu cewa kwanakin baya wai a ringa kai Ƙur'ani hotels saboda ai ayi karatu. Muka ce hotels baka ce. Hotels baka ce. Ka san hotel a Nigeria? Ha, to ai Kiristoci suna zuwa da Bible. Kiristoci ka ce ai. Kuma Bible ka ce ai. Ɗaya suke ne? Hadha kitabullah wa dhaka kitabu ghairi. Wancan littafin Paul ne. Ba ɗaya ba ne. Kuma na taɓa faɗa wata ran zai kai shekara kusan 20 na je na sauka a wani hotel a Calabar. Wallahi ɗakin da suka sa ni sai na duba sai ga ainihin toilet paper an katse mani a ɗora kan Ƙur'ani. To, kai ka ce a kai Ƙur'ani. Me kake so ka samu? To, haƙƙin Ƙur'ani ne kare gamu da wulakanci. Kar ka miƙa shi hannun kafiri da zai wulaƙanta shi. Haƙƙi ne. Kuna fahimta ta? Sai haƙƙi na nawa? Sai haƙƙi na nawa? Yawwa, haƙƙi na gaba. Yi ƙoƙari rayuwarka ya zamanto kamar Ƙur'ani ne mai tafiya. The walking Quran. Kana khuluquhu al-Qur'an. Gwargwadon iyawarka. Sannan haƙƙi na gaba, ka koyi tafsirin Ƙur'ani. An zo wurin. Ka koyi tafsiri. Wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ka koyi tafsiri. Me Allah ya ce? Me Ƙur'ani ya ce? Amma da bambanci tsakanin Ƙur'ani da kuma ulumul Qur'an. In nace da ku ku gaya mini ayoyi guda uku a Ƙur'ani da Allah ya fara da shin mai ruwa, shin, ai kun san su. Kamar me? Shara'a lakum, shahr Ramadan, da kuma mai shahida Allah. Su kenan guda uku, duk Qur'ani. To wannan ba tafsiri, ana kiran shi ulumul Qur'an. Araftum? Amma tafsiri shine kamar da na faɗa, bayanu ma'ani kalam. Allah ya ce kaza, ka ce ga abin da ya ce. Amma shi ma ulumul Qur'an da matuƙar muhimmanci. Yana daga cikin abin da ke taimaka ma tafsiri ilmul qira'a. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa malikan kabira. Qira'a ce. Wa mulkan kabira. Malikan da ma'ana, mulkan misali. Yana taimaka wajen expatiating ma'anan ainihin fassarar Qur'ani mai girma. Araftum?
Na'am.
Yana daga cikin haƙƙin Qur'ani a kul abin da ka samu ka haddace ka bari ya zube. Shi yasa malamai ke kiran watan Sha'aban shahrul qurra, watan makaranta, dan suna tsananta bita. Suna ka a tashi abin da kake da shi na Qur'ani kar ka bari ya zube. Matsala ne. An samu nawa kenan? An samu nawa kenan? An kai 16? To mu tsaya wa. To kun ga na ce da ku tafsiri na daga cikin haƙoƙin Qur'ani. An gane ko? To bara cikin ikon Allah yadda aka tunatar da ni mun kwana ne a aya ta 170 daidai. Sura mai lamba ta 7. Na ji daɗi da Allah ya sa kuka kiyaye kuka riƙe. Za mu tashi wa idna taqnal jabala alarama karanta mana Allah ya dace da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
To mu ɗauki wannan aya ta farko, aya mai lamba 171 kenan. Wa idh suka ce muta'alliqun ne bi fi'li madin munsarif. Lokacin da nataqna al-jabala fawqahum, muka cire dutse a kansu banu Isra'il, da aka ce ku riƙi dokoki suka yi taurin kai, sai Allah ya turo musu dutse, ku kama ko ya farfasa kawunanku, saboda suna da taurin kai yau. Shine Allah ke tunatar da mu Wa idh nataqana al-jabala faw, lokacin da muka ci dutse saman su, ka annahu dhullatun, kai ka ce dutsen wata katotuwar inuwa ce, amma dutse ne. Wadhannu, sun sakankance, annahu waqi'un bihim, wannan dutsen zai sauko kansu ya raɗa kan ya marmashe kawunan nasu. Muka ce khudhu ma atainakum biquwwa, ku riki abin da muka ba ku da ƙarfi, ku riƙe, or else ga abin da zai faru. Khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi, ko kuma tuna abin da ke cikin wannan dokar da muka ba ku, la'allakum tattaqun. Kaga nan Qur'ani na hakaito mana abin da ya gabata ne a baya. Daga cikin durus na Qur'ani, Qur'ani yana karantar da tauhidi, shine awwalu ma yaji. Yana karantar da al-qasas, nahnu naqus alayka ahsan al-qasas. Kaga wannan kissa ce. Sannan cikin kissa kuma akwai darussa. Malamai suna cewa al-qasasu junudullah. Kisoshi suna rundunonin Ubangiji. Zaka ji abin da aka yi da Fir'auna dan kai maka ka shiga taitayinka. Sannan Qur'ani na karantar da al-ahkam, hukunce hukunce. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum. Haka wannan hukunce hukunce. Araftum? Saboda haka nan an nuna mana ga abin da ya faru game da su Banu Isra'il. Saboda taurin kansu aka sauka musu da dutse. Ku yi imani. Ashe akwai lokacin da sai an tilasta maka ka bi Allah. Aya ta gaba.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kafa doka tun tsatso, tun farko farkon ‘ya'yan Annabi Adamu, an gane ko? Wato zuriyansu, tsatsonsu. Allah ya shaidantar da su akan kansu. Allah ya ce ba ni ne Ubangiji. Malam suka ce ma'anar wannan wuri tun farkon halitta. Farkon halitta wane ne? A dai ɗan adam dai. Da mu da aljannu suwa suka fara zuwa duniya? Aljannu sun riga mu. Ƙwarai kuwa. Domin Allah ce wal jannu khalaqnahu min qablu min naris samu. An gane ko? Aljannu an halce su min qablu, ay min qabli khalqi bani adam. Min naris samu, harshen wuta. Dan shi yasa kaga shi dan ke ce khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ai ni ne kan gaba tunda shi ma aljanni. To amma kasancewar su farko baya nufin sun fi mu. Abadan. Domin cikin ɗan adam ne ai kake da annabawa kuma. Cikin ɗan adam ne kake da halittar da tafi kowace halitta tsada, shine Annabi Muhammad. To mun gode Allah da yawa mutane ya kuma aiko mana ashraful khalq, ya kuma mai da mu mafi tsadan dukkanin halitta, kuntum khayra umma. Araftum? To tun farkon tasowa sai da Allah ya kafa doka, ni ne fa Ubangiji, in kuka zo duniya ku bauta min, kar ku shiga kafirci. Kar ka ɗauka abu ne incidental, accidental, la. Doka ne Allah ta'ala daga ya kafa. Kar ka ce ai baka sani ba, la. Abu ne cikin tsatso Allah ta'ala fitar da kai kana cikin duniyar da baka mazo mutu. Duk ɗan adam sai ya bi ta duniya guda uku kafin ya zo duniya. Ba sai na ba da detail ba. Fassarar ma'anar kenan. Allah ya kafa shaida akan ce ba ni ne Ubangijinku ba, qalu bala. Suka ce na'am. Duk inda ka ji bala ko bale, ba a faɗin bala ko bale sai idan tambaya ta zo da korewa. Alam ta'akul, baka ci ba, sai ka ce me? Bala. In ka ce na'am, ka ce baka ci ba. Alaysa Allah bi ahkamil Hakim, me yake cewa? Saboda alaysa da alam. Amma in tambaya ta zo da tabbatarwa sai ka ce na'am. Hal akalta?
Na'am. Hal sharibta? Na'am. Hal hadarta majalisar tafsir? Na'am. Alam ta'ati? Bala atait wa hakaza. Araftum?
Na'am.
Da Allah ta'ala ce alastu bi wannan korewa ne ko ba korewa ba ne? Ni ba ubangijin ku ba ne. Qalu, suka ce bala, haka ne, shahidna, mun shaida Ubangiji, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafil. Dan kararin tashin kiyama ku ce to ai mu game da imani da Allah mun riga mun gafala, ba mu sani ba. Ballantana da aka taso Allah bai bar ku ba, ya dinga aiko annabawa da manzanni. Ku gane connection din. Yanzu wane ne zai ce ba shi da labarin bayan Annabi Muhammad? Malamai sun yi tambaya. Akwai wata kabilar da bata ma san manzon Allah ya bayyana? Akwai wata jama'a a duniyar nan ta Ubangiji da bata ma san wai akwai Qur'ani? Akwai? Allahu alam. Halitta Allah yawa ke gare ta. Amma a wannan zamani da duniya ta zama a tafin hannu, in har akwai su, shikenan, wa ma kunna mu'adhibin hatta
رسولا.
Amma anya akwai ta? Ko mutanen da aka ce suna cikin yankin Orang Asli a can Amazon Basins misali, da aka ce ba sa ganin haske, ai sun ji bayanin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda zai ce bai ji ba. Dan karan kiyama ku ce a Ubangiji mu ai gafalalu ne. La aw taqulu.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Aw taqulu, ko ku samu baki kuna cewa innama ashraka aba'una, Ubangiji iyayenmu ne suka yi shirka banda mu. Sako bai zo muku ba? Ya zo muku. Shi yasa aiko manzanni rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna linnas ala hujjat rusul. Manzanni masu bishara ne da gargaɗi dan kada mutane su samu dama ta tarjiya. Ko kai an gargade ka banda kaza, banda kaza, banda kaza, kuma ka je kai. Ba suna cewa jahiltar doka ba uzuri ba ne. Suna faɗa ai. An riga an gaya maka. Amma abin da baka sani ba. To dan kada ku ce innama ashraka aba'una min qablu, iyayenmu ne suka yi shirka gabanin haka, wa kunna zuriyatan min ba'di. Mu tsatso ne kawai daga bayan su ya Allah. Afatuhlikuna bima fa'al, Allah ka halaka mu da abin da mabannata suka yi. A hujja ta riga ta zo kanku, an riga an karantar da ku, kun ji karantar, kun ji iyarwa, sako ya zo muku. Allah ya samu dace.
Amin.
Wa kadhalika.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Wa kadhalika nufassilu al-ayat. Tankar haka ne muke bayanin ayoyinmu daki daki, shine nufassilu. Daki daki daki. Wala allahum yarji'un, da fata ko mutane su koma zuwa ga Allah suna masu saduda. Allahumma ja'alna min ar-raji'ina 'ala al-haqq.
Amin.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
ولو شئنا.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا. واتلو يا من الله ككرنتا مزو شيني واتلو كي musu bitar naba allazi, labarin wannan mutumin da atainahu ayatina, mun bashi ayoyinmu, duk hujja an bashi, Amma fansalakha minha, sai saɓule ya aji ayar gefe da bisan zuciya shi. Kaga salaha daga salhu ne. Rago, idan ka feɗe rago, fata daban, naman daban. Naman zai koma fata ɗin? Shine salhu. Wanda an ba shi ilimi ya gani amma sai ya fice. To in ba sa abu shi da komawa ga shiriya, to ashe fata ko naman akuya zai koma fatan da aka ce, shine salhu kenan. To malamai sun ambaci dalilin sauka wannan aya, rawawi da yawa, malamai suna da yawa, cewa wani mutum ne mai suna Bil'am ibn Ba'ura ko Bal'am bin Ba'ura. Wannan kissa ce za ka iya tana da ingancin su kuma amma.